Kaɗan daga cikin shirin Aliya na wannan satin.
Yanzu dai gashi Aliya ta ce min ba ta son ta koma gidanta. Kuma ni gaskiya ba na son na samu matsala da mijin Aliya. Ba na son na samu matsala da Jamilu. Kai! Kuma ni gaskiya yanzu Aliya fa na ɗauke ta ne a matsayin ƙanwa a gare ni.
Amma ai na riga na yi wa direba magana, ku jira ya zo, in ya so sai ya tafi da ku ya kai ku.
A ina gani ba sai ya kai mu ba, zan kai mu.
Za ki kai ku?
Ai Hajiya ta iya mota sosai fiye da yadda ba kya tunani. Babu inda ba za ta kai mu ba.
Ha? Da kanki?
Kin ga Rashida, bana son sa ido.
Hajiya, shine in gaya miki, yarinyar nan ta kai kwana 5 ba ta zama a falo. Zainab ta kai kwana 5 ba ta zama a falon nan.
Ai Zainab ita ce 'yar gaban goshina, ba waccan shegiyar mai auren ba.
To, ni zan tafi sai jibi kuma.
Ya Adams, za ka tafi kuma?
Kin yi fishi kenan. Kin ga abin da Amina ba ta yi.
Amina. Komai Amina komai.
Dumaman nan da to Allah ya sa yana nan ba ke manta ba.
Ka fito daga gidan matanka baka karya a can ba, sannan sai ka zo ka ce in baka abin karya.
Kin san ni da tuwon nan dumame.
Ni ban dafa ba Hajiya, sai dai in dafa muku, amma ai ba haka ya kamata ta mun magana ba. Zamanta nake a gidan? In ana magana ki daina samun baki.
Duk abin da ya samu ki dafa ki kama mana, abin da ka san za mu iya ci.
Nonsense.
Hajiya, kin ji ta wannan nonsense?
Ba dai soyayya Alhaji ba, yanzu aka fara, kuma aure ya zama dole. Sai ne abin baturiya wanda ta san yes ta son abu su sani ba Hajiya Reza ba ce, yanzu ma aka fara wasa.
Sassauci Islamic Medicine, kullum muna bincike cikin littattafan addinin Musulunci domin binciko muku ingantattun magunguna da suka yi daidai da matsalar da suke damunku a halin yanzu. Musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata, yana haifar da illoli a jikin ɗan adam kamar haka. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'annan yana haifar da saurin inzali, sa'annan yana haifar da fitar farin ruwa, yawan mantuwa ko kuma fitsari akai-akai, sa'annan yana sa bugun zuciya ko rashin riƙe hadda. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. A cibiyar Sassauci idan ka zo muna da ingantaccen maganinsa da za mu haɗa maka, ka yi amfani da shi cikin sati 2 zuwa 3, ka yi flushing ɗinsa gaba ɗaya bi iznillah. Ga 'ya'ya mata yakan haifar musu da rikicewar al'ada ko kuma jin zafi lokacin saduwa. Sa'annan yakan hana 'ya mace aihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru ko ɓatan wata babu. To muna da ingantaccen maganin istimina'i wanda muke bayarwa a yi amfani da shi a rabu da matsalar cutar bi iznillah. Sa'annan muna da ingantaccen magani na ulcer ko kuma na infection, ma'ana sanyi, ga kowane irin halitta na ɗan adam. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka. Babban ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano. Sa'annan muna da ofis Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri tare da ƙasar Nijar. Sa'annan muna da ofis a cikin ƙasar Abidjan, ma'ana Cote d'Ivoire, da kuma ƙasa mai tsarki wato Saudiya, da kuma ƙasar Libya da Benin. Sa'annan muna tura saƙon maganinmu a ko'ina kake a faɗin duniya cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka bi iznillah. Sa'annan cibiyar Sassauci duk ofisoshinmu ba mu da ofis a ƙasan Bene sai saman Bene. A kiyaye, mun gode sosai.